Allah suna an wuce iyaka. Su da ma suna faɗa. Duk wanda ya tuhume su da cewa sun wuce iyaka a ce eh din. A yi zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bashariyarsa an fidda shi daga bashariya saboda kawai irin waɗannan al'amura. Wala tarbiyyar sufanci ba ta yi ba. A dai maganar girmama manzon Allah sallallahu an wuce iyaka. Su da ma suna faɗa. Duk wanda ya tuhume su da cewa sun wuce iyaka a ce eh din. A yi zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bashariyarsa an fidda shi daga bashariya saboda kawai irin waɗannan al'amura. Wala tarbiyyar sufanci ba ta yi ba. A dai maganar girmama manzon Allah sallallahu an wuce iyaka. Su da ma suna faɗa. Duk wanda ya tuhume su da cewa sun wuce iyaka a ce eh din. A yi zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bashariyarsa an fidda shi daga
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Qala Allahu azza wa jalla qalat rusuluhum afillahi shakkun fatir samawati wal ardi yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yuwakhirukum ila ajalin musamma qalu in antum illa basharan misluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una fatuna bisultanin mubin. Yan uwa musulmi, ba mu gama fita daga fitinar Lawan Tramol ba, ga shi ma wannan la'ananne mabiyinsa shi ma ga abin da ya ɗauka. Mutanen nan muna roƙon ku don girman Allah, tunda ba kwa son shi ku fita ku bar addinin nasa mana. Tunda ba kwa son sa dole ne sai kun yi addini, ku fita mana. Ga kafirci, ga kiristanci, ga yahudanci, ga buda, ga duka addinai daban-daban. Dole ne sai kun zauna a cikin musuluncin da ya zo da shi? Ku fita ku bar masa addini mana. Kai, Allah ya haɗa mu da sinannu la'anannu marasa albarka. Yanzu dai ku ji wannan abin da yake magana. Wai an fidda manzon Allah ma daga bashariyan gaba ɗaya, an wuce gona da iri. Yana kallon ma'ana bashariya, yana kallon manzon Allah mutum ne kamar sa. Muhammadul bashar la wa laysa kal bashar bal huwa yaqutatu bainal hajar. Ba wanda mutumin da ya taba cewa Annabi Muhammadu ba mutum ba ne. A'a, abinda kai Birnin Kudu muke gaya maka shine abinda sufayen suka koyar. Manzon Allah mutum ne, amma ba mutum ne kamar ka ba, ba mutum ne kamar babanka ba, ba mutum ne kamar uwarka ba. Wannan shine kadai abin da muke gaya wa duniya. Mutum ne Muhammadul Bashar, la wa laysa kal bashar. Amma fa kar ka rudu ka ce shi mutum ne kamar ka. Kar ka rudu da wannan. Da Allah ya ce kulinna ma ana basharun mislukum. Lala, in kai ba dabba ba ne, kara taku ɗaya. Ya Allah ya ce. Daga nan zaka gane difference is clear. Da Allah ya ce kulinna ma ana basharun, kuma da suwa ake magana ne? Da kafirai ake magana fa da aka kawo wannan ayan, ba da musulmai ba ne fa. Ba da su sai na Abubakar da Umaru da Usmanu ake magana ba fa. Su fa sai na Abubakar da Umaru abinda aka ce musu ba, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi'i wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'di nan tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Daga murya aka ce, inda mutum ne kamar su ba za a ce kun in kuka daga muryan ku Allah zai yi deleting din sallar ku, azumin ku, zakkan ku, hajjin ku, hijirar ku, jihadin ku, Ba za a faɗa ba inda mutum ne kamar su. Su fa ga masai wancan ayar da aka ce fa gaya musu kulinna ma ana basharun mislukum, da kafirai ake, ba da musulmai ba. Ga makami na musulmai na gaya muku. Makami na musulmai shine makamin da Allah yake cewa la tarfa'u aswatakum ya fi lazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi war rasuli. Wannan shine makami na musulmai muminai. Makamin su ya fi lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wala tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'di nan tahabata a'malukum wa antum la tash'uruna. Daga murya kawai Allah zai yi deleting duk ibadar su gaba ɗaya. Yau duk duniyar nan ba mutumin da ba zan daga murya na a gabansa ba, kuma ba abin da zai shafi ibada. To kaga daga nan ake nuna maka manzon Allah ba mutum ne kamar ka ba, dabba, dolo birnin kudu kawai, dolo jaki. Ka yi karatu har ka je wai masai ko wani kaza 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 ka je, amma na an je an koya muku kiyayyar manzon Allah, an dasa muku bala'i a cikin zuciyarku. Kullum kuna zuwa kuna zazzage mana fitina a kasa. Ya kasa zai zauna lafiya? Ya kasa zai zauna lafiya? Allah yanzu a sake jin wannan magana daga sinanne la'ananne.
A yi zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bashariyarsa an fidda shi daga bashariya saboda kawai irin waɗannan al'amura. Wala tarbiyyar sufanci ba ta yi ba. A dai maganar girmama manzon Allah sallallahu an wuce iyaka.
Inna
Su da ma suna faɗa. Duk wanda ya tuhume su da cewa sun wuce iyaka a ce eh din.
La hawla wala quwwata illa billah aliyu azim. Dan girman Allah. Yanzu wannan musulmi amma malami ya faɗa wai an cire shi ma daga bashari'a. To dama kai an ce maka Annabi Muhammadu mutum ne kamar maka, in banda kai wawa ne dan zani anguwa, sinanne la'ananne marar albarka. Duk ayoyin da ka karanta yanzu mutum dan adam kamar ka za ce in ka daga murya a gabansa shikenan ibadar ka gaba ɗaya ta lalace. Kamar ka a ce ibadar ka, sallar ka, azumin ka, daga murya a gabansa. Mu dawo. Duk kafiran da suka halaka a baya dukkansu gaba ɗaya dondozon su ka kama tun daga aikowa manzanni har zuwa kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wannan ganin da kayi wa manzon Allah shi suka yi wa annabawansu, Allah ya halaka su dukkansu kafiran kaf gaba ɗaya. Biyo mu ɗaya bayan ɗaya sai mun yi maganin ku a ƙasar nan, sinan nula a nan murar albarka. Duk wani annabawa da Allah ya aiko, kafiran zamanin kallon misliya suka yi wa annabawansu, Allah ya ruguza su, Allah ya shafe su. Saboda haka ba manzon Allah ba, kowane annabi idan ka yi masa kallon mutum ne kamar ka, ka riga ka fita daga minna, ka kafarta. Ga ayoyi burututu. Mu je suratul Isra'i. Me Allah yake cewa? Wa ma mana annasa an yuminu iz jamul huda illa an kalu aba asallahu basharan rasula. Wannan shi ya hana. Anan wa ma a nan annasu, ka fahimci karatu. Anan annasu ba mu a'a, ana maganan kafirai ne. Ba abin da ya hana kafirai an yuminu su yi imani iz jahumul huda, a yayin da shiriya ta zo musu, ba abin da ya hana su su yi imani illa an kalu a ba'asallahu basharar rasula. Shin yanzu Allah zai aiko mana mutum irinmu? Allah ya aiko mutum, me yasa Allah ba zai aiko mala'ika ko wani aljanu ko wani tauraro ko rana ko shi da kansa ɗin ya zo? Ya zai aiko mana da mutum gashi mun san babansa, mun san jatumarsa. Wannan kallon suke, wannan kallon shine dondozon duk mutanen kafiran duniya, abin da ya hana su su ba da wuya. Yanzu kai kuma munafiki kana so mu yi wa annabin mu kallon irin wannan mutum, kallon irin wannan halitta din. Abin da kafiran farko suka yi, shi yanzu kake yi wa kallon, kake wa manzon Allah. To da Allah yaya kasa zai zauna lafiya? Gashi dai abin da Allah ya faɗa. Wa ma mana annasa, ba abin da ya hana mutane an yumini su yi imani izu ja'amul huda, a yayin da shiriya ta zo musu, Illa an kalu, face sai dai abin da suka faɗa. Yanzu Allah abin da zai aiko mana basharan mutum, rasulan shine yanzu mutum ne zai zo mana a manzo. Me yasa Allah ba zai aiko mana mala'ika ko shi ko wani abu ya zo ba? Yanzu ka ce wai sufanci duk duniya ba wanda suka taimaki duniya kamar sufaye ba, saboda sun tarbiyyantar da girmama manzon Allah. To aya na farko kenan. Mu je gaba. A suratul Ibrahim ne Allah ya ce, qalat rusuluhum afillahi shakkun fatiri samawati wal ardi yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yu'akhirukum ila ajalin musamma qalu in antum illa basharun misluna. Wannan shi ya hana kafirai su yi imani da manzanninsu. Kalu suka ce in antumu illa, ko fa ba komai ba ne, illa basharan misluna, sai dai ku mutane ne kamar mu. Shi kuma gashi wannan sinan yake cewa wai an cire manzon Allah ma gaba ɗaya a bashariya, saboda so yake a mai da manzon Allah mutum ne kamar kowa. Su kuma kafiran da Allah ya halaka su lokacin da manzanninsu suka zo suka yi musu nasiha, abinda suka ce kalu suka ce in antumu illa basharan misluna, ko ba kowa ba ne illa basharan misluna, sai dai ku mutane ne kamar mu. A ce wannan shine kadai abin da ya hana su su yi imani manzanninsu. Kallon misiliya suka yi wa annabawansu, suka yi wa manzanninsu, Allah ya tsine musu, Allah ya shafe su. Yanzu kai me bambancinka da kafiran da suka wuce? Kana yi wa manzan Allah kallon mutum ne kamar ka. Kuma ga Kur'ani yana gaya mana cewa kafirai abin da ya sa suka halaka kallon misiliya suka yi wa manzanninsu. Kalu suka ce, in antumu, kai ku fa ba komai ba ne ko ku ba kowa ba ne, illa basharan misluna, face sai mutum ne kamar mu. Turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una, kawai kuna so ku hana mu abin da iyayenmu suke bautawa ne. Fatu bi sultanin mubin. Wannan kallon da kafirai suke wa manzanninsu, yau ko kuke gaiwa musulmai su yi wa annabi Muhammadu irin wannan kallon. To, mu zo suratu Taghabun. Allah ya ce, zalika bi annahu kanat tatihim rusuluhum bil bayinati faqalu abasharun yahdunana fakafaru wa tawallaw wastaghna Allah wallahu ganiyyun hamid. Zalika haka nan ne kawai al'ada ce ƙwaya ɗaya. Bi annahu cewa to kanat tatihim rusuluhum, manzanninsu ya kasance sun zake musu bil bayinati da hujjoji. Faqalu kafiran suka ce abasharon yahdunana, yanzu mutum ne kamar ku, kamar mu su za su zo su shiryar da mu, mutum kamar mu su za su zo su nuna mana addini, su za su zo su gaya mana Allah. Wannan shine abin da kafirai suka gaya wa annabawansu. Kalu fa kalu suka ce abasharun yahdunana, yanzu ba za a aiko mana mala'ika ko shi Allah ya zo da kansa ba, mutum kamar mu mai ido biyu, mai hanci biyu, mai baki da kunnuwa da kafafuwa da hannaye, shi Allah zai turo mana. Abasharun misuluna, abasharun yahdunana, su ne za su shiryar da mu. Fa kafaru, sai suka kafirta, wata wallau suka juya baya. Menene mutanen Annabi Musa da Haruna suka ce? Qalu anuminu li basharaini mislina wa qaumahuma lana abiduna. Qalu suka ce anuminu li basharaini mislina, yanzu mu ne za mu yi imani da mutane guda biyu kamar mu. Yati iz jahumul mursalun wadrib lahum masalan ashabul qaryati iz jahumul mursalun iz arsalna ilayhim musnaini fakazzabuhuma fa'azazna bisalisin faqalu inna ilaykum mursalun qalu ma antum illa basharun misluna.
Wannan ma su ba ma annabi, misali ne ake bugawa, mutane ne su manzannin manzanni ne. Kalu suka ce ma antumu illa basharun misluna, ko ba kowa ba ne illa mutane ne kwatankwacin mu. Fa azazna bi salisin fa qalu inna ilaykum mursalun, mu fa manzanni ne zuwa gare ku. Sai suka ce qalu ma antumu illa basharun misluna, ku ba komai ba ne face mutum ne kamar mu. Haka kafiran Annabi Muhammadu suka gaya wa Annabi Muhammadu, mali hazar rasul yaqulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Wani irin manzo ne wannan? Yana ci yadda muke ci, yana sha yadda muke sha, yana kasuwa, yana zuwa ya je kasuwa mai yayi cefane ya dawo. Kai Allah ya sine wa izala, izala bai yi ba. Kwata kwata ba ku ganin girman manzon Allah. Duk abin da zai koya darajar manzon Allah shi ne a zuciyar sinannu la'anannu marar albarka. Ya za ka yi ka nemi ka wai ka ji abin da yake faɗa ba, wai an cire manzon Allah daga bashari'an gaba ɗaya. To ka maido shi bashari'a din, ka maida shi mutum kamar ka. To ga manzon Allah da kansa yana faɗa shi ba mutum ne kamar inni lastu ka hay'atikum, ni ba kamar halittar ku nake ba. To sinan ne ga mun dawo kan shugaban halitta. Kai kuma ka zo tun da kake kwatanta manzon Allah, to ga abubuwa ka yi yadda tun da mutum ne kamar ka, ka zo ka gwada. Birnin Kudu ka zo ka gwada. To sinan ne ga mun dawo kan shugaban halitta. Kai kuma ka zo tun da kake kwatanta manzon Allah, to ga abubuwa ka yi yadda tun da mutum ne kamar ka, ka zo ka gwada. Birnin Kudu ka zo ka gwada. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala naha an-nabiyyu anil wisali faqalu innaka tuwasilu ya Rasulallah qala wa ayyukum misli inni abitu yut'imuni rabbi wa yaskini. To gashi nan an karbo daga Abu Huraira radiyallahu anhu, manzon Allah ya hana a sadar da azumi anil Wisal, ma'ana mutum ya hada azumin kwana biyu ko uku a jere bai ci ba bai sha ba. Sai manzo Allah ya ce to na hane ku da kada ku dinga sadar da azumi, ma'ana kada ku dinga yin tazarce, ku yi azumin kwana biyu ko uku. Sai sahabbai suka ce innaka tuwasilu ya rasulullah, to ai ya ma'aikin Allah, kai kana sadarwa, kai kana yin azumin kwana biyu uku baka ci ba baka sha ba, to ya mu zaka hana mu? Kun fahimci zancen nan? To, ku ji abin da manzo Allah ya ce. Kai Birnin Kudu ka ji ga banza sako daga manzon Allah. Shi ba mutum ne kamar ka ba, sinanne la'ananne mara albarka. Wa ayyukum misli, waye ne waye ne waye ne a cikin ku kamar ni? Kai kana kallon manzo Allah kamar ka, shi kuma ya ce duk cikin ku, duk cikin halitta wane ne kamar ni? Wa ayyukum misli, waye a cikin ku kwatankwaci na? Inni abitu yut'imuni rabbi wa yaskini, ni ina kwana wajen Ubangiji na yana ciyar da ni yana shayar da ni. Kai kuma fa sha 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 Birnin Kudu. Idan ka isa kai mutum ne kamar manzon Allah, to ka zo mu rufe ka a ɗaki kwana uku. Ka zo mu rufe ka a ɗaki kwana uku. A wani hadisin ma wani da manzon Allah ya ɗauka sai shi ma ya bi shi ya ɗauka. Aka kai manzon Allah ya yi tazarce. Dole shi ma ya bi manzon Allah ya yi tazarce. Can can sai man aka yi kawo na kwana biyu ya shiga inuwa ya zuba jiki da kyar dai aka kai na biyu. Manzon Allah ya sake wucewa tattaki. Ya Rasulullah, to yanzu kan fa ƙarfi ya kare. Na galabaita yanzu. Ya ce me ya faru? Na ga shekaran jiya ka yi azumi shine na koyi da kai na ɗauka. Muka zo baka sha ruwa ba ka zarce, ni ma na zarce. Yanzu muka zo mana kwana biyun baka sha ruwa ba ka wace.
Yace inni lastu ka hay'atikum, ni fa kamar ba halittan ku yi abin da za ku iya. Yanzu gashi a wannan hadisi kuma abin cewa wa ayyukum misli, waye ne kwatankwaci na, waye a cikin ku kam kwatankwaci na, ma'ana waye ke da halitta irin nawa. Kai kuma ka ce mun cire shi ma daga bashariyan, to kai da baka cire shi ba to ka zo ka yi azumin kwana 3. Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun marrama zalika safihi. Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun marrama zalika safihi. A wani wawan Shehu Ibrahim. Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun marrama zalika safihi. Muhammadu Abdullahi, Annabi Muhammad sallallahu bawan Allah. Shakundum, la hawla wala quwwata illa billah. In an zo ƙarshen magana, dan Abdullahi da Aminatu, Habibullahi, Halilullahi, shi yake magana. Muhammadu, Shehu Ibrahim ya ce Annabi Muhammadu Abdullahi bawan Allah. Amma fa kai dolo ka zo ka ji zance, gairu mushabbahin bihi bashar, shi ba abun kwatantawa da wani halitta ba ne. A'a, gairu mushabbahin, shi ba a kwatanta shi da kowa da wani a duk duniya. Man rama zalika, duk mutumin da ya nemi ya kwatanta manzon Allah da kansa ko wani zafihi, ka wawantar da shi, wawa ne, jaki ne, doki ne, inji Shehu Ibrahim. Wawa ne, wawa ne, dakiki ne na ƙarshe, dakiki ne, wawa ne, zori, wawa ne. Duk mutumin da yana ganin manzon Allah mutum ne kamar sa, Shehu Ibrahim ya ce wawa ne wannan mutum, jahili na ƙarshe. Man rama zalika, duk mutumin da ya nemi ya hada kansa da manzon Allah, yana ni kallon cewa manzon Allah mutum ne kamar sa, to sinanne ne, la'ananne ne, mahaukaci na ƙarshe, number 1 na ƙarshe. Kawai halittarsa in ka ɗauka ka gani, wannan idonsa da yanzu kake kallo kamar naka ɗin, to wannan gidan, wannan idon back and front yake kallo, idonsa gaba da baya yake kallo. Kai kuma fa, kai kuma fa, shi dai in Allah mutum ya sine masa ba yadda aka iya. Wannan da kake cewa shi mutum ne kamar ka, an cire shi daga bashari'a ɗin, idonsa da kana kallo kamar irin naka, wannan idon manzon Allah yana kallon baya yadda yake kallon gabansa. Man ra'a amamahu kamar ra'a halfa, man ra'a halfahu kamar ra'a amamahu. Kan mutumin da yake kallon bayansa, man ra'a halfahu, wanda yake kallon bayansa kamar yadda ka kallo yake kallon gabansa. Shi ma hadisi ne, ya manzala ya gyara sahu, bayan ya gama gyarawa ya juya zai yi kabbara, sai da ya ga manzo Allah ya juya sai ya bata sahu. Sai manzo Allah ya ce ku gyara sahu, ko kuma Allah ya gyara ya karkata zuciyarku. Ni ina kallon ku ta baya kamar yadda nake kallon ku ta gaba. Muhammadu Rasulullahi. Wannan mutum kace kamar mutum ne wai an cire shi daga bashari'a. Yace ni ina kallon ku ta baya kamar yadda nake kallon ku ta gaba. Kar ka ɗauka na juya zan yi kabara ka bata sahu. Yace ina kallon ku. Mutumin da in ya kwanta bacci idon ne a rufe amma zuciyar ba ta bacci. Wannan shine fa muke magana sa Muhammadu Rasulullahi. Manzo Allah sallallahu alaihi shine wanda aka sha bawalinsa ya fi zuma daɗi, ya fi ruwa gaddi da daɗi. Kuma manzon Allah ya ce ba ki ba ciwon ciki, kai kuma ko matarka ta sha fitsarinka to sai an kai ta asibiti. Shi wannan da kake cewa an cire shi daga bashariya, gumin jikinsa turare ne, turare ne.
To dala mutanen nan menene wani irin gaba kuke da manzon Allah? Wani irin halitta ne Allah ya yi muku? To shine nake roƙon ku dan girman Allah ku fita ku bar addininsa. Ku fita ku bar addinin nan na manzon Allah. Kowaye ubanka ba za ka shiga aljanna ba sai ta hannun manzon Allah. Billahi la ilaha illa hu. Kowaye ubanka. Shine manzon Allah, shine ba ƙofar Allah. Babullahi shine ƙofar Ubangiji. Wal kasru nahwa wa ballagana tanzila ma za da ma nakas. Muhammadu babullahi wal qasdu nahwahu wa ballagana tanzila ma za da ma naqas. Shine ƙofar Ubangiji. Ya isar da saƙon Ubangijinsa, bai kara ba bai rage ba. Shine wanda Allah yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullah, ba mu aiko ka ba face dan ka zama rahama ga talakai al'alam kullu ma si wallahi. Kai kuma matarka ma baka zama mata rahama ba tunda kai makiyin annabi. Ƴaƴanka ba su zama maka rahama ba, kai makiyin annabi ne. Sinannu la'anannu mara albarka. Ya za a yi ku yi daraja a duniya? Wannan yau ya sari manzan Allah, wancan ya soki manzan Allah, wannan ya zunguri manzan Allah, wannan ba ku da wata akida in banda wannan? Eh? A ba a yi duniya don manzan Allah. A'a bai san gaibu ba. A'a kwarkwata an cire. Kullum kenan ba ku da akida sai yaya za ku yi ku taba mutuncin manzan Allah. Allah ya sine muku albarka. Shi ne roƙo na guda ɗaya da nake yi tun da dai ba kwa son sa, don girman Allah ku bar masa addininsa. Addinin kuma ba za ta zama addini ba sai da son sa. La yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Da sayyidina su sayyidina Abubakar da Umar da Usman sun yi wa manzon Allah kallon da kuka yi mutum ne, da ba su bi shi ba, da ba su yi hijira da shi ba, da ba su sadaukar da rayukansu akan manzon Allah. Saboda suna kallon manzon Allah ba mutum ne kamar su ba. Da sun kalli manzon Allah da kallon bashariya, da manzon Allah bai kaki ya tofar sun tare sun mulmule jikinsu da shi ba. Don kai dai ko ubanka ya yi kaki ya tofar ba za ka ɗauka ka mulmule jikinka da shi. To amma su da yake sun san manzon Allah ba mutum ne kamar su ba. Manzon Allah in yana alwala suna kokuwa suna fada saboda ruwan ya taba jikinsu. Manzon Allah ya yi aski, shi da kansa ya ɗauki gashin ya ba suna kokuwa saboda su samu wannan silin gashin. Ana ba mutum silin gashi, to kai ka je mana ka aske kanka ka gani, ko ubanka ya je ya aske kan in akwai abin da za a yi da gashin ubanka. A kar ku ce na yi zafi, dole mu yi zafi akan manzon Allah. Wala duk mutumin da ya za mu yi da harshen da za su fahimta. Za mu yi da harshen da za su fahimta. Ba za mu yadda wani ɗan iska ya ci mutuncin manzon Allah mu hakura mu bar shi ba. Wallahi tallahi sai mun ci uban mu ba. Ba yadda za a yi ku zauna kullum kuna ɓata mana rai, kullum kuna shiga mana abin da shi muka fi so duk duniya. Kuna taba mana mutuncinsa, kuma in kuka taba in kun zo ba inda za ku kare saboda ku sinannu ne, ku la'anannu ne. Wanda za a yi layi ana saboda karɓan gashin kansa. Tun da kake da ba ubanka yake aski, wa ya taba zuwa ya ce a bashi sili ɗaya? Amma sahabbai karɓa suka yi suka je suka ajiye. Hatta idan mutum ya yi rashin lafiya, a zo a ɗauki wannan silin gashin a sa ya jike a bashi ya sha ya warke daga cutar da yake damunsa. Wannan mutum ne kamar ka? Sahabi a gabansa aka yi wa manzon Allah kafo, Aka cire jini aka bashi ya je ya zubar, amma da ya je ya kwankwaɗe ya shanye. Inda ya ga manzon Allah mutum ne kamar sa, ba zai sha jinin manzon Allah ba. Ba zai sha jinin manzon Allah ba. Dan dai ba wanda ya taba shan jininka, ba wanda ya taba shan jinin ubanka, ba wanda ya taba shan jinin uwarka. Kaga daga nan kawai ka san cewa Annabi Muhammadu ba mutum ne kamar ka ba. An sha bawalinsa, an sha jininsa, gumin jikinsa ma turare ne. In yayi kaki ba zai faɗi kasa ba, sahabbai suna tarewa su mulmule jikinsu. In yana alwala suna tare ruwan su shafa wa jikinsu. In yayi aski kokuwa suke su samu gashin albarkacin gashin manzon. Muhammadu Abdullahi gairo mushabbahin bihi basharun marra mazalika safihi. Wannan muna kan wannan. Wannan shine sufancin. Sufaye mu sun koya mana darajan manzon Allah. Sun koya mana girmama manzon Allah. Sun koya mana tabbacewa Annabi Muhammadu ba mutum ne kamar mu ba. Muna kan wannan akida har mu mutu. Wannan sufanci yayi mana rana. Rana yayi mana rana. Ku kuma wahabiyanci abin da ya koya muku shine ku ga rashin darajar manzon Allah. Ku mai da manzon Allah ba kowa ba, ku mai da manzon Allah mutum ne kamar ku. Shi yasa kake cewa an fidda shi daga bashari'a. An wai an wuce gona da iri. Sake sai mu tashi. Nuna ana numarar albarka.
A yi zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bashariyarsa an fidda shi daga bashariya saboda kawai irin waɗannan al'amura. Wala tarbiyyar sufanci ba ta yi ba. A dai maganar girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an wuce iyaka.
Kaji ba.
Su da ma suna faɗa. Duk wanda ya tuhume su da cewa sun wuce iyaka a ce eh din.
Tala ina ma iyakan a wajen manzon Allah har da akwace, ina ma gonan balle iyakar. Ina ma gonan balle iyakan, wai an wuce iyaka, an wuce gona da iri. To ina ne iyakar? Ina ne iyakar wanda ubangijinsa da ya halicce shi yana masa salati? Kai ka san wannan ba mutum ne. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da ya halicce shi ba yana yi masa, Allah yana baya sallah, baya azumi, baya zakka, baya haji, amma yana yi masa salati. Allah ya ce wa rafa'ana laka zikraka ya rasulullahi, na ɗaukaka ambatonka ya cika duniya. Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurdu. Allah ya ce inna fatana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqim. Allah ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim ya rasulullahi. Allah ya ce wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Ina aka wuce gona da iri in banda kusi na nuni la'ananu ne da ba kwa ganin girman manzon Allah. Ai ba a je gonar ba. Rabbana la tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah kada ka kama mu da abin da wawaye, dolaye, jakuna, dabbobin cikin mu suke fada, suke aikatawa na taba janibin manzon Allah. Kamilu zati Muhammadu Rasulullahi. Inda Allah zai ce man adali faqad hazatu bil haqq, to waya kai manzon Allah walitaka? Inda waliyai gama gari in ka taba su Allah ya ce zan yi fito na fito da kai, to yaya manzon Allah? Allahumma salli ala
Aikin da kai shi Madina da rashin kai shi Madina ba abin da zai tsaratar da shi sai wa? Sai aikinsa. Aikinsa kadai zai tsaratar da shi. Haka yanzu haka wani yana kwance a Madina amma azabar Allah yake sha. Kabar yana can Madina ta haka binne shi, amma me azaba yake sha saboda sabawa Allah. Su Abdullahi bin Ubay bin Salul duba ina suke? Duba Madina suke ba. Amma suna ina? Suna wuta. Wayannan munafikan da duk suka cutar da Annabi suna ina? Suna nan kwance a Madina. Ana aka binne su, amma suna ina? Suna wuta. Saka rahamar Allah ba ta da alaka daga inda za a binne ka. Yana da alaka da wa? Yana da alaka da aikinka na ƙwarai ne. Kuma mutum ya aikata aikin ƙwarai saboda ƙarshensa ya yi kyau. Dan duk abin da ka aikata mara kyau, to duka wannan za a maka total a lokacin mutuwanka.
Bawan Allah, uba ga ƙasar Nijeriya, Alhaji Aminu Ɗantata, wafatin da ya yi, makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fara nuna haushi dan me aka ɗauki gawarsa aka je da shi Madina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu munafukai da yawa sun fito sun yi jawabai kan cewa bai halatta ba a ɗauki gawan mutum je da shi wani guri. Ko ina kake, imaninka ne da aikinka zai karɓe ka, kai suka yi suka. Kuma galibi wanda suka yi sukan nan ba su san waye Alhaji Aminu Ɗantata ba ne. Shi yasa su rashin kunyansu da rashin tsoron Allahnsu yana da yawa. Alhaji Aminu Ɗantata ya kamata 'yan izala su ɗaga masa kafa, don a ƙasan nan hidiman da ya yi wa musulunci in ka raba shi kashi 100, sa 75% ko 90 'yan izala ya yi. Amma kaga bai tsira daga kaidinsu da sharrinsu ba, bai tsira ba. Da farko dai a cire gawa a ɗauka, shi yasa na sa topic ɗin, me yasa 'yan izala da wahabiyawa suna nuna wa manzon Allah tsananin kiyayya ne. Abu ne ma'aruf a kasan nan, mutum ya rasu a Amerika, a Ingila, a Dubai, a ina ne, a ɗauki gawansa a zo da shi Nigeria a yi jana'izansa. Wannan ma'aruf ne, ba wani abu na cece kuce a kansa. Amma a yanzu me yasa suka fara bayani dan me za a ɗauke shi a kai shi Madinar manzon Allah? Wannan shine kadai ya tayar musu da hankali saboda kiyayyarsu ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan ba wani abu ne ba ko ba. Mutum ya rasu a Egypt, ya rasu a Dubai, ya rasu a America, kuma tattare da yau a duniya ba kasan da ba musulmai. Ba kasan da ba musulmai. An sha ɗauko gawa daga wayannan ƙasashen an kawo su Nigeria an yi musu sallar jana'iza. Amma ba wani ba wahabi da ya tafa fita ya soki abu. Amma yanzu me yasa suka fito suna suka? A'a, dan ya ce a kai shi Madinar manzon Allah. To dala wani irin kiyayya ce wannan? Wani irin kiyayya ne? Inda yanzu shi Alhaji Aminu Ɗantata cewa yayi a binne shi, a kai shi a binne shi ko a Amerika ko a Ingila, ba za su yi magana. Ba za su yi magana. Amma a yanzu cewa da yayi a kai shi Madinar manzon Allah, to shi ya tayar musu da hawan jini. Kiyayyansu ya tashi, hasadarsu ga manzon Allah yanzu ya tashi. To, ɗan uwa musulmi, duk mutumin da ya ce a kai shi Madinar manzon Allah, a'a, soyayyarsa ga Annabi Muhammadu ce. Kuma manzon Allah yana da matsayi a wajen Allah. Shi yasa Madina ta bambanta da kowace guri, kowace kasa. To wannan abin shine ba sa son su ji. To bari su ji karatu daki-daki cikin kankanin lokaci. Wa an Ibnu Umara, ji zancen nan, manzon Allah shi yake faɗa da bakinsa. Wa an Ibnu Umara, man istafa an yamuta bil Madinati falyamut biha. Wanda yake da iko, wanda yake da dama, wanda yana da hali, duk yadda za ka yi ka mutu a Madina, falyamut, to mutum ya je ya mutu a Madina. In ji waye? In ji sayyidul wujudi Muhammadu Rasulullahi. Duk wanda yake da hali, duk yadda za ka yi ka mutu, to ka je ka mutu a Madina, in ji manzon Allah. Man istata'a an yamuta bil Madinati falyamut. Duk yadda za ka yi kokori, duk yadda za ka yi dabara da hikimarka, ka mutu a Madina, to ka je ka mutu a Madina, in ji Muhammadu Rasulullahi. Falyamut biha, to ya je ya mutu a Madina. Fa inni ashfa'u liman yamutu biha, ni zan zama mai ceto ga duk wanda ya mutu a cikin birnin Madina. Wannan personal treatment na birnin Madina ne. Wannan special treatment ne da wanda manzon Allah zai yi wa mutanen Madina, wannan shi kuma nasu daban ne. To yanzu ku ji wannan hadisi, Tirmizi ya ruwaito shi, Ibnu Majah ya ruwaito wannan hadisi. Wanda yake da iko yana da dama, to yayi kokori ya mutu a Madina.
Ni zan zamo ceto ga duk wanda ya mutu a Madina, in ji manzo. To da Allah baka samu ka mutu ba, amma kana da halin da za a ɗauke ka daga wani gari a kai ka Madina. Wallahi in kana da hali za ka yi wannan. Za ka yi wannan. Saboda cewa da yayi a je duk yadda za ka yi ka mutu, to watakila shi bawan Allah nan ya taba jin wannan hadisi cewa duk wanda mutum zai mutu to yayi ƙoƙari ya mutu a birnin Madina. To shi Alhaji Ahmed Dantata ina tsammani ko ya ji wannan hadisi, ko kuma shaukinsa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ya sa ya bar wasiya cewa in ya mutu ko a ina abin ne shi a Madina. To mu dawo. Allah, manzo Allah ya sa wa Madina albarka ninki so biyu fiye da Makka. Fiye da Makka. Wajen abincinsu, wajen nomansu, wajen komai. Sannan a hadisi na biyu, manzo Allah yana cewa man mata fi ahadi haramaini hajjan aw mu'tamiran ba'asahu Allahu yawmal qiyamati la hisaba alaihi wala azaba. Duk mutumin da ya mutu a wayannan haramai guda biyu a halin aikin hajji